Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na zamantakewa. Taku har kullum Jamila Aliyu, a tare da ni akwai ‘yar uwa abokiyar aiki
Zainab Idris.
Maudu'inmu a yau shine matsalolin da ke wuyar magancewa ga ma'aurata. Mafi yawa daga cikin matsalolin da muke fuskanta, wasu lokutan za ka haɗu da mutum yana da halayyarsa, wannan halayyar tasa laifuffuka ne gare ka amma baya ɗaukan su a matsayin laifi. Muna ɗaukan su ne a matsayin sabo da yi, wanda kuma laifi ne. Da yawan lokuta wasu matan suna fita unguwa ba tare da izinin mazajensu ba, ko kuma su ratse wasu wajajen da ba su nemi izinin za su je ba. To, da wannan za mu tattauna akan waɗannan matsalolin da wasu matsalolin ma. Malama Zainab.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kika faɗi cewa Malama Jamila, akwai wasu halayya da za ka riƙa ganin ɗan adam da shi. Kai da kake tare da shi kana ganin laifi ne, shi ko yana ganin cewa ba wani abu ba ne ya sa yake yin waɗannan abubuwan. Eh to, akwai abubuwa da dama, amma za ki ganin cewa irin wannan in ba mai illa ba ne, kana iya haƙuri da mutum ka zauna da shi in har ba zai kasance kai zai zama maka illa ba. Amma in har zai zama maka illa, idan da hanyar da za ka bi domin ka nuna ma wannan mutumin cewa abu kazan nan da yake yi fa illa ce gare shi ko ga wani ma, za ka iya bi ta waɗannan hanyoyi da dama ka abun nan. Sai kuma na biyu da kike maganan cewa mata masu fita anguwa, wanda ga inda suka tambaya amma kuma za su tafi wani wuri. Eh, ta wani wurin laifi ne, ta wani wurin kuma ba laifi ba ne. Ta kamar yadda nake cewa shine akwai, kin san malamai sun kasu kashi-kashi. Akwai wani wa'azi da na ji wannan suka ce haramun ne gabaki ɗaya. Akwai kuma wani malamin da na ji yake faɗin cewa in dai har kin tambayi tafiya anguwa, to idan kika tafi duk inda kika biya, idan har bai saɓawa addini ba, menene bai saɓa ma addini ba? Kamar in a ce za ki je wurin ala kyauta ne, ko gaisuwa irin na mutuwa haka, ko irin ala sanya alheri, ba irin ala sanya alherin da za a je a zauna a yi gulma, a zagi wancan a zagi wancan ba. To in dan waɗannan wuraren ne, kin ga wannan ba wai laifi ba ne. Shi ma kuma idan kika dawo za ki sanar, aiko na biya ne ma wance da wane ko wane da wane, na yi ala kyauta a wuri kaza. Saboda kin san wani lokaci, miki misali, yawanci mu mata za ka iya zuwa ka tambayi mai gida ka za ka je gidan iyayenka ne. To sai ka je gidan iyayen nan naka, sai ka ji an ce maƙotanku an yi kaza, ko gidan babarka an yi kaza, kuma duka a wannan rukuni wuri ɗaya ne. To da kai tambayan fita ko da yaushe ko da yaushe ɗin, sai kana ganin cewa wannan fitan ya shafi wannan. Wasu kuma za ki ga cewa ba a garin suke ba, suna wani gari ne. To duk inda Allah ya sa suka zo garinsu, ƙoƙari suke sukan jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To madalla. Malama Zainab, kafin mu ci gaba ga wannan saƙon.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Demokradiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa?
Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris.
Barkanmu da dawowa. Har yanzu dai kuna tare da mu a cikin shirin namu na zamantakewa, yadda muke tattauna matsaloli akan mata masu yawan fita ba tare da izinin Mazajensu ba. Malama Zainab, da yawan mata wasu za ki ga sun fita ne, mijin na fita za ta sa ƙafa ta fita. Kin gane? Za ta sa ƙafa ta fita ta je wata ta shiga maƙwabta, ai ta kamar yadda kika ce, ai ta gulmace gulmace. Ba na ce dole ba ne gulman ba ne zai kai ta. Amma a tunanina yana da kyau in mijinki zai fita ki ce, saboda wannan abun yana ta kashe aure. Wannan ya ce tana fita bayan idona, wannan ya ce yadda wurin da ta tambaye ni daban. Kin ga kwanan nan muke hira da wata take faɗa min cewa wata ta tambayi mijinta kila za ta je ko Tudun Wada misali, sai ya tsince ta a Kurmin Mashi. To kin ga abun bai yi ba, saboda wani namijin tun baya zargin ki zai fara zargi, a to me kike ɓoyewa da ba kya tambayan sa ki ce masa ga asalin sahihin wajen da za ki je.
To Malama Jamila, ban katse ki ba. Irin waɗannan da dama za ki ga yawanci wasu matan mazajen ne. Kin san akwai wanda su in suka kafe akan abu ɗaya sun kafe kenan. Kuma wasu da dama za ki ga cewa ba wai gulma ne ko wani abu suke zuwa ba. Abu ne muhimmi. Akwai namijin da shi fa idan ya auri mace, ya aure ta kawai zai ijiye ta a gida ne ya rufe ta. Ko irin fita ƙaro ilimin nan da ake yi wanda zai ƙara haska mata yadda za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, shi kanshi mijin ta riƙe shi. Baya barin su su fita su je su nema. Kin ga kuma irin wannan ba daidai ba ne. To wani kuma tsabar tsoro ne da take ji namijin wanda ko gidansu ma ba za ta iya tambayan shi ba. Saboda za ki ga yawancin wasu mazan za ki ji suna cewa sun auro ku ai ba za su saki maka fuska ba saboda za ka raina su. Ni kuma ban ga abin raini tsakanin mace da namiji ba. Kuma idan har mata ba ta yi wasa da mijinta ba, da wa za ta je ta yi wasa? Irin haka ne yake haifarwa da cewa za ki ga a gida kai ka ƙi sakin ma matarka fuska, za ta fita waje ko ta je wurin aiki. Wani zai saka mata fuska ya nuna mata kulawa, sai ka ga da te fashin wurin aiki gara ta yi fashin dawowar mijinta. Ko yaya ne, to wani so tari da dama mazan ne, wasu lokaci da laifin maza, wani lokaci kuma da laifin matan. Mu matan idan muka samu dama ba mu iya samun dama ba. Sai ka ga mace tana abin da ta ga dama. Shi kuma mijin bai iya cewa uffan, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Ya kamata idan har macenka tana yin abin da bai dace ba, kai ka kira ta, ka zaunar da ita. Kai ba ma kai ba, wanda yake da iko da ita yana da ikon da zai kira ta, ya zaunar da ita, ya tambaye ta meye dalilin da yasa. Don duk wanda kaga yana abu yana da dalilin shi. Sai dai kila wanda bai san me yake yi ba. Duk wacce zaka ga in dai har mutum ya san hagun shi ya san daman shi, wallahi yana da dalilin da yasa yake aikata wasu abubuwa. To kawai dai dama ne ba a bashi ba, sai a koma kiga ana gunaguni, ana surutai. Wannan kuma ba zai taɓa gyara al'umma ba. A surutan da kake shi zai sa baka san ma san da alaƙa zai haɗa naka da wannan mutumin ba. Ya zo ya kuma wannan naka ɗin ya kwashe ɗabi'un shi wannan wanda kai kake gunaguni ɗin. Kai da ƙila ka yi magana, ƙila za ka yi tasiri ko za ka gano maganin abu. To ba a haka. Gabaki ɗaya sai dai mu koma, za ki ga yanzu da yawa da dama ba za ki taɓa jin alherin ki ya fita ba. Sai dai sharrin ki. Ƙiris ake jira yau a ga kin faɗi wani abin sharri. Yanzun nan za ki ga an fa a kafafen sada zumunta, da wanda bai san ki ba da wanda ma ya san ki, duka za ki ji ana ta bayanin ki ne kawai a wurin.
To da wannan nike cewa bari mu taɓa wani abun labarin in baki da ya faru. Da wannan nike jan hankalin maza su guji irin dan ka ga matan abokinka a hanya, kin wata wani aure ya kusan mutuwa. Matsalar kuwa da aka samu shine wani abokin mijin ya ganta, ashe ta irin sulale ɗin nan ta ɗan fita. Kin gane? Da ya ganta sai ya je ya faɗa wa mijin cewa ai ya ga wance. Ya ce ya ga wance a ina? Ya ce waje kaza. Ya dawo shi kuma ba wajen aka tambaye shi ba. Kin gane? Wani ma cewa wasu abokan cewa aka yi har jaddadawa suke, in kin je ki gaida oga ki fa faɗa fa. Kin gane? Sai su jaddada miki cewa ki fa gaya wa mijinki cewa ki suna gaishe shi, wanda kuma ba lallai ba ne ya san wajen za ta je. Kin gane? Kin ga su ma maza suna ɗan ba da gudunmuwa a abin da bai dace ba, na cewa ka ce wa mace in ka ganta kun gaisa ba ruwanka, in ka ga mijinta kar ka faɗa masa. Ko ba gaskiya ba?
Wannan ba matsalan ka ba ne, tunda irin wannan abun babu ruwanka. To ai baki sani ba ma. Shi namijin shi ya ba da ƙofa.
Baka ba da ƙofa ba ma, ya za a yi har abokinka ya zo yana gaya maka cewa ga halin da ya ga matarka take ciki? Ai bai dace ba. Abokinka abokinka ne, matarka matarka ce. Akwai, na san akwai abotan da zai zama na cewa saboda aminta kukan zama ma kamar 'yan uwa, wanda ko matsala ne ya faru tsakaninku matar za ta iya samun ka.
Sosai.
Kuma barin dai rayuwarmu na yau da kullum, ba kowane hidima ne yakan sa mace ta liƙa ba, kuma akan so aka ce mu yi zumunci, mu yi zumunci. Wata ta yiwu ƙila wani abu ne yake damunta, tana ga za ta hanzarta ta je ta faɗa. Amma fa ba wai na ce wai a'a mace ta fita ta riƙa yawo ba ne. Ni dai na faɗa cewa idan wurin da bai saɓa ba, kuma ƙa'ida ne in kika dawo za ki sanar mishi cewa ai ko har na ma je wuri kaza, kaza da kaza, gashi gashi dalili ko kaji gashi. Kin ga wannan ka riga ka sanar mishi. A nan wurin wani in mai dabara sai ya ce okay, ko a nan ne ma wane ya ce min ya gan ku. Eh, ai ko a nan ne ma har na ga wane kaza da kaza. Za ka isar da wannan saƙon. To amma wasu za ki ga ba ruwansu, babu gaira babu dalili a majalisa ma. Ai nan na ga matan wane an yi kaza an yi kaza, ko kuma ita ma da ta je za ta zauna. Kai, kin ga mijin wance na gan shi da wata, to ina ruwanki? Ina ruwanki? In kin gan shi da wata, in kin gan shi da wata, kika sani ‘yar uwar shi ce, abokiyar aikinsa ce, abokiyar sana'arsa ce, menene nashi baki sani ba, amma kin zo kin haddasa fitinan da ke ba za ki iya rabawa ba. Tunda yanzu idan fitina yayi fitina za a ce wani ai wance ta faɗa.
Wance ce.
To wance ta faɗa a ce to a kira ta, ke ya zaki?
Gaskiya.
Kin zo kin ziga ta, ya zo shi ya san yadda zai yi lallaɓa matar shi su shirya, gobe me za ta riƙa kallon ki munafukarta. Ko kai ma ka zo ka yi wannan zigan, ka zo sun koma sun gobe da mene za ta yi, ita ba za ta taɓa kallon ka da kima ba. Me yasa akan ce ko matsala ne tsakaninka da mijinka ka yi ƙoƙarin magance shi kafin ka kai wa iyayenka ko wani wanda ka san cewa zai iya shiga tsakani, sai dai in abin ya fi ƙarfinka.
Gaskiya.
Saboda ai an yi ciki ba don abinci ba ne, saboda sirri ne. Saboda akwai mutanen da kake tare da su, bai kamata kana fitar da sirrin da ke tsakaninka da su ba, in ba ya zama irin dole dole ɗin nan ba na baka da yanda za ka yi. Kuma ko ba ya zama dole, ka san inda za ka je ka yi magana. Yanda ka san cewa ka san in na zo na gaya maka na nemi shawara ne kaza da kaza, ko baka fito fili ka faɗa cewa ga matsalar ka ba, ka san yanda za ka yi dabarar da za ka yi ka fito ka gaya cewa ga yanda abubuwan suke, kai daga nan sai ka samu maslaha. Ko akwai kafafe da yawa kamar wannan kafa tamu, muna ijiye lambobin waya da ake sakawa in kina neman wani abu ya shige miki a duhu, za ki iya turowa, za a riƙa Ga ƙungiyoyi nan da dama duk da ake irin waɗannan abubuwa, za ki iya neman shawara game da wannan.
Lambobi. Akwai ƙungiyoyi. Yawwa.
Amma kuma wasu fa suna yi na shirme ne, sai in turo miki in ce don Allah ina neman shawara, mijina yana zuwa wuri kaza yana kaza, sai ki ji wata ta ce ke kika yadda, kar ki yadda, ai ki yi kaza ki yi kaza. Kuma sannan ita fa da za ta ziga ki, matsalarta ya fi naki.
Sosai ma.
To amma ke sai ta ce miki ke maybe ma fa kina aljanna ne akan halin da take ciki. To amma mu mutanen mu sam ba ma gani, kuma abin nan ya fi yawa ne a cikin mu 'yan arewa Hausawa. Za ki gani shi yasa sau tari sai ki gani duk irin matsalar aure, ko ki je kotu ana kashe aure, ko ki je wani ƙungiya na 'yan kare haƙƙi, za ki ga duk mu ne dai, kuma ba akan komai ba ne.
Ko masu counseling akan aure, masu ba da shawarwari kenan.
Eh, duka za ki gani. Duka irin waɗannan abubuwan ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin. To madalla. Kamar yadda kika ce Malama Zainab, kin ga da kika ɗauko zancen masu irin neman shawarwari haka, sai na tuna kaman kafafen sadarwa haka kamar su Facebook da sauransu. Sai ki ga mace akwai abin da ba social media za ki kai ba.
Wannan haka yake.
Akwai malamai da suke counseling, suke ba da shawarwari na zamantakewar aure da sauransu. Akwai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da sauransu. So akwai in kika je akwai wurin mutane masu hankalin da in kika je. Amma sai ki ga mace ta ɗauko labari tiryan tiryan, ta dire tun farko har ƙarshe, sirrin gidanta gaba ɗaya.
Sai ki ma rasa.
Sai ta turo "Please hide my identity." Haka na ga suke cewa ko ba a ɓoye identity ɗinki ko a ɓoye wace ce ke ba, ba shi ne ba.
Ko menene dai kin fitar da sirrinki, wanda kuma bai yi ba a zage ki, a zagi mijinki. Wasu in kika karanta comment ɗin sai ranki ya ɓaci.
To ai shine nake gaya miki haka. Kaman yanzu ni ina cikin damuwa. Zan iya ɗaurawa ga damuwata a magance min, ina neman shawara ne ga 'yan uwana mata. To sai ki ga wata fa mace ce, ya kamata ki karanta, ki nazari, ki gani. Idan yau ke baki faɗa irin halin da take ciki ba, wani naki zai faɗa.
Sosai ma, sosai.
To sai ki ga wai maimakon a'a mu zauna mu nazari, in ma kiran wayanta ne ka kira ta ka ba ta shawara, a'a sai ka ji an fara zaginta, ana aibanta ta, ana musanta ta bayan ita ta nemi shawara ne. Wasu kuma za ki ga malamai aka kira. Sai ki ga malami sai ya gama ji tsaf, kina tashi sai ya ce matan wane ne fa? Ta zo ne wai akan kaza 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 kaza, wanda hakan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne gaskiya.
Sirrinta ne ta zo ta faɗan maka. Kamata ya yi ta yadda da kai ne, ta amince da kai ne, har ta kawo maka wannan sirri. To amma sai mu riƙa wani. To kin ga yawan irin wannan abun shine yake kawo mana rigima. Sai ki ga mace da ta je, to na zo na faɗa a sirri, kin zo kin faɗi sunana, kin zo kin aibanta ni, ko kin zo kin gaya min maganan da ba shi ne ba. Gobe ba zai sa in zo in faɗa ba. Sai ki ga zuciya ta baki shawaran kawai ke duk abin da kika ga dama ki aikata.
Ki je ki yi.
To shine sai ki ga duk irin waɗannan rigingime rigingime da suke faruwa.
Shi yasa a baya ai kafin malamai su fara counseling sosai suna yi dai tuntuni, irin a waye, irin ki san cewa in kina da matsala ga inda za ki je a baki shawarwarin da suka dace. Da yawan mata masu shaye-shaye ai in aka yi hira da su sai su ce matsalan gidan miji sun rasa ya za su yi. Kin ga akwai matsala.
Akwai matsala.
Sun rasa wa za su faɗa, saboda matsala in ka faɗa wa wani ba zai cire ma ba, amma za ka ji daɗi. Odo dai mu dawo baya, akwai matan da da gaske suna yawo. Mace za ta fita ko a unguwa haka za ki ga akwai gidan da za ki ga a ce da kanku ku matan ne ma za ku ga ai ta cika yawo da gaske. Kin gane ai, kin fahimce ni?
Na gane.
To irin wa'annan matan gaskiya yana da kyau su gyara ko don abin da ka iya zuwa ya dawo.
To kin ga ai irin wannan ma ai shi ba ma waje ba, ko a cikin gida ɗaya kuke. Yau ki shiga ɗakin wannan, gobe ki shiga wancan, jibi ki shiga wancan. Ran da aka tashi faɗa waye munafuki?
Kai mana.
Kuma duk inda aka ce babu dalili, babu gaira, babu dalili, haka siddin baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, baki rasa komai ba, me zai hana ki zaman gidan ki tsakani ga Allah, in dai ba wai aiki ne kike zuwa ba. Amma idan har aiki kike zuwa wannan daban. Amma wai don haka kawai ki ce kin shiga nan kin yi firan wancan, ki shiga can ki yi firan wancan, ai ba zai yiwu ba. Wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Da fatan mata 'yan uwana da Allah za su yi haƙuri a daina irin wannan yawace yawacen, wanda mace ma in ta cika yawo gaskiya takan fita ma ran miji.
To masha Allah. To mun ɗauko gangara, ga lokaci ya yi mana halinsa. A madadin shugaban wannan gida na talabijin Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ta taimaka min shirin yakan kama
Zainab Idris.
Sai wanda ya ɗauke ni kuka ji ni rangaɗau, Umar Muhammad Abu Khalif, ni Jamila S. Aliyu nike cewa mu tara wani makon idan Allah ya kai mu.